Bismillahirrahmanirrahim. Jikar Maguzawa. Babi na 21.
Na kalli Nawwara na ce, ke kuma fa uban 'yan raini. Nawwara ta yi min shiru. Na je na ɗauko wa Asma'u pad package biyu. Na ce ga shi, ai kin iya amfani da shi ko? Ta ce a'a. Koya mata na yi, ta karɓa ta shiga toilet ta shirya yadda na koya mata. Na ce yarinya sai aure. Murmushi ta yi suka tafi. Na ce bari na sa direba ya kai ku ba don halinku ba. Direba na sa ya kai su school. Allah ya sa ma ba a musu komai ba. Abid na ɗauka an masa wanka ya sha kyau cikin blue jeans da maroon t-shirt. Kadada ta ce mu fa yau za mu tafi. Na ce ke dalla matsa, wace tafiya kuma yau? Haka ake? Na tafi part ɗin Jawad na iske shi a zaune yana kallo. Ya ce ya yaran? Na ce sun tafi school. Abinci na zuba ina karyawa, Abid yana saman cinyata yana ta wasa da adon rigata da ke saman ƙirjina. Muryar Jawad na ji ya ce ƙanin mijinki ne fa. Na ce masa wa? Ya ce Abid, shi ne kike bari yana wasa da ke? Na ce ɗan yaron? Jawad ya ce ba namiji ba ne ba kenan. Ƙanina ne fa. Wai ke baki san addini ba? Ba kya zuwa Islamiyya? Ba ki ji illar ƙanin miji ba? Na ce masa ba ruwana ni dan ta ni ba damuwata ba ce. Jawad ya ce addini nake tuna miki, kina aikata haramci. Kar ki sa a jefa ni a wuta. Na ce ai yaro ne bai balaga ba, ba zai iya koma menene ba. Jawad ya ce yaro ina ruwansa, me ya sani? Kai ka ƙyale shi, ni na ba shi ya yi ta taɓawa. Jawad ya ce to ba za ki jawo wa ƙanina ya zama kwarto ba, tun yana yaro ba za ki lalata min ƙani ba. Ci gaba na yi da cin abinci na, Abid ya koma yana jan gashina. Baki Jawad ya taɓe ya juyar da kansa can. Abincin na zuba masa, Abid yana cinyata ya yi bacci kansa yana kwance a ƙirjina. Na zo zan ba wa Jawad abinci ya ce Allah ya kiyaye. Yaro ya yi tumbuɗi a gabana ina cin abinci. Na ce masa Abid ai ya wuce tumbuɗi, kuma ai ba nono yake sha ba. Jawad ya ce wa, wai wannan yaron da ɗan baiwa ne, har yanzu idan ya tuno da nonon uwarsa sai ya yo tumbuɗinsa. Ni ko na dinga dariya na ce in ji wa? Ya ce ki tambayi Zakiyatu ki ji sau nawa tana kawo min ƙararsa. Ina ta dariya na ce ni dai ban ji labari ba. Abid ya ce to mai ƙarya ɗan wuta. Abid na maida wa ta hantsi ta goya shi, na dawo na fara bashi abincin a baki yana ci. Muna haka Asif ya yi sallama a falo. Na ce bari na je na ji kamar sallama. Jawad ya ce ke ba ki da aiki sai shishshigi, wai don auren raino kika yi sai ki yi ta abin da kika ga dama, ki dinga aikata haramci. Na ce me na yi na haramci a nan? Na tashi na buɗe ƙofa na fita. Asif yana zaune ma na gaida shi ya ce ya mai jikin? Na ce da sauƙi. Sai ga Jawad ya fito daga shi sai dogon wando ya zauna suna gaisawa. Asif ya ce jiki ya yi kyau. Alhamdulillah. Jawad ya ce sosai ma, da kai ne ai sai mutuwa yadda ba ka da juriya. Asif ya yi dariya ya ce ai shi ya sa na ga jiya kana ta wayyo wayyo. Asif ya ɗan daɗe sannan ya ce zai tafi, ba wani saƙo? Ya ce masa babu, ya tafi. Ya koma na ci gaba da bashi abincin sai da ya gama. Sannan Faruk ya zo da mamansa da ƙannensa guda biyu maza. Bayan sun fita, Kadada ta ga Faruk ya fito ta ce abin ba magana, haka duniya ta ce. Juyowa ya yi ya ce sorry sweetie, zan dawo zance ina sane da ke. Na ce to Allah ya kawo ka lafiya. In yi kwalliya? Faruk ya ce eh.
Ki sa jagira da jaleɓe har da barbaɗa kumatu. Kadada ta ce aljana kake so na dawo kawai, ba na son wannan kwalliyar ta 'yan birni masu canja kamanni. Ka ga kumatun mace sun dawo kamar kumatun akuya. Faruk ya juya yana dariya ya tafi. 'Yan dubiya har maƙwabta suka dinga zuwa dubiya. Abba ya ji labari suka taho da Umma. Umma sauri take ta ga a wane hali Jawad yake. Suna zuwa gidan ita ce a gaba har da wucewa part ɗin Jawad. Ni ba ruwansu da ni, ban isa ba. Har falo suka shiga suna sallama lokacin ina yi wa Jawad wankan towel. Sai da na gama masa na shirya shi ya canja wando dogo sannan muka fito tare. Na ce mun ji ana ta sallama ashe ku ne. Sannunku da zuwa Abba. Ku yi haƙuri kin ga ma Umma wallahi da ke muna ciki ina masa wanka shi ya sa ba mu fito da wuri ba. Umma ta galla min harara ni ma na harare ta na durƙusa na gaida Abba na ƙi kula Umma. Jawad ne ya ce ga Umma fa baki gane ta ba ne? Na ce na gane ta mana. Na yi mursisi. Umma ta ce ai na rasa me na yi wa wannan yarinyar ba ta ƙaunata a duniya. Burinta ta ƙuntata min. Abba ya ce ya jikin Jawad? Jawad ya ce da sauƙi. Ai na ga jikin ya yi kyau ma. Umma ta ce ban zaci zan gan ka haka ba. Jawad ai na ɗauka ma kana asibiti ranga-ranga. Ka ga har na ce da abbanku mu wuce asibiti kawai ashe ka gama ka miƙe. Aka ce motarka ta yi fata-fata da na ga motar ma cewa na yi ƙarya ne ka mutu ashe kana raye. Jawad sannu ashe ba ka mutu ba. Na ce alhamdulillah sai mu yi ta gode wa Allah. Umma ai abin ya zo da sauƙi. Abin da ya same shi ga shi kin gan shi da lafiya. Jawad insha Allahu sai ya shekara 100 ko ma sama da haka a duniya, mutuwa ba yanzu ba bi'iznillahi. Yana nan daram daƙau. Abba ya harare ni saboda ya san da Umma nake. Jawad kam ya ji daɗi da na ba wa Umma amsa da haka. Umma ta ji haushi da ma Jawad ya mutu a huta. Tashi ta yi ganin ta gan shi lafiya ta ce mu je gida. Abba ya ce ki bari sai an jima ma tafi mana. Da masifa ta ce a'a ni ina da aikin yi akwai aikace-aikacena da zan yi. Abba ya miƙe ya ce Allah ya ƙara lafiya mun tafi suka tafi. Umma tana fitowa ta yi karo da Kadada a hanya. Ta zunduma wa Kadada zagi ta ce sai na ci hammatar uwarki. Kadada da ta ƙyalƙyale da dariya ta ce wari ma ya ishe ki in dai hammatar uwata ta shuka ce ki je ki ci. Tsabar dafin da yake wajen kafin ki cire bakinki ya kumbura suntum. Ƙwayoyin cuta ne danƙare a nan. Umma ta yi tafiyarta.
Kadada tana ta dariyar zagin ta ce wayyo ba ta san hammatar uwata ta shuka ba, in ba ta fi ƙarfin kowane abin aski. Yanzu gaba ɗaya ta harɗe da ciyawar gashi, wannan sai dai ta ɗauki lauje ta fi ƙarfin sheba sai dai lauje ko fartanya. Fitowa na yi nima ina ta dariya saboda ina jin su ita da Umma. Na ce wa zai je kaftu ya je gidan su Kadada ya hau noma? Kadada tana ta dariya ta ce matan gidanmu iyayen duk ƙazamai ne wallahi sai dai ai kaftu a hammatarsu, sai dai kaftu a hammatarsu. Na ce Kadada hammatar gwamman? Ta ce he he sunan wata ciyawa ƙarangiya. Kadada ta ce ke Fara, jiya yo ba sai na dinga tunanin abokin mijinki ba, sai na ji yana burge ni. Kai ina buɗe idona da safe sai na dinga ganin fuskarsa sai da na zabga wa kaina mari sau uku na kutuntuma wa kaina yaren gidanmu. Addininku nake tsoro Fara kar ku rinjaye ni. Jawad yana kusa shi dai yana ta dariya. Umma ce ta dawo ita kaɗai da sauri da wata zankaɗeɗiyar budurwa Safina 'yar gidan ƙawarta.
Umma har da uban sauri tana gaba ta ɓata rai kar a kawo mata wasa. Kadada tana ganinta ta ce kin dace da woman leader. Kyanki kawai 'yan siyasa su ɗora ki a saman mota a tafi kamfen.
Umma bata kula su ba kar ma a kawo mata wasa. Na ce kar wanda ya kula ta, ku ƙyale ta. Safina an ci gayu cikin wata Arabian gown mai tsada da kyau, ta yi kyau masha Allah. Umma fu ta wuce mu. Safina ta zo wuce mu, na dafa kafaɗarta tare da juyo da ita na jawo ta baya na tsaida ta gabana na kalle ta ido cikin ido na ce, "Local maza ake gani haka direct Hajiya. Baki booking ba yau ko ke wace ba za ki gan shi ba."
Safina da rashin kunyarta ta ce, "Kin san wace ni? Ni ce wacce Jawad zai," kafin ta ƙarasa cewa zai aura aka wawuro ashar. "Hammatar uwarki na ce," cewar ta hantsi. Safina ta ce, "What?" Kadada ta ce, "Na baɗa wa hammatar uwarki gishiri." Safina zagin ma dariya ya bata. Ta zaci wasa muke mata ta fara dariya sai da ta hantsi ta shararo mata wata doguwar ashariya mai lafiya. Safina ta ce, "Kai, ko a TikTok ban taɓa jin irin wannan ba." Ware Kadada ta furta tana zaro mata ido. Ta tare ta gaba da gaba kamar za ta haɗa ƙirji da ita. Safina ta ce, "Yarinya na fi ki iskanci." Safina gabana ta dawo, dama Umma ta nuna mata ni ce matar. Wuyan rigata ta damƙa ji kake kit. Ta tsarge min riga sai bura a waje. Allah ya sa na sa night. Jawad a dole wai shi Ustaz ya fara faɗin subhanallahi subhanallahi. Ya buɗe ƙofa ya koma ciki ba zai gani ba. Umma ta fara dariya kafin ta ƙarasa har ta ga Safina a ƙasa. An mata buɗu-buɗu. Kadada gidan ƙarfi kenan. Ta hantsi ta koma ɗaki da gudu ta ɗauko almakashi sabo da rigar Safina Arabian gown ce za a sha wahalar tsarge ta. Umma sai dukan bayan Kadada take tana sake ta wallahi. Ta hantsi tana zuwa ta yi tafiyar ruwa da Umma ta yi gaba dama ba ƙarfi sai ta faɗi turum a ƙasa. Ni tuni na koma ciki su Kadada na bari sai da suka yi wa Safina fata-fata da riga. Kadada ta ce, "Ebo min ƙasa a wajen bishiyu yau sai ta ci ƙasa, sai na tuna mata wasan yara." Aka ebo mata ƙasa Safina tana ta ihu tana ba da haƙuri ta ce, "Wallahi ba zan dawo ba, dama na haƙura da shi. Umma ce ta ce za ta min hanyarsa." Sai da suka cike mata baki da ƙasa ga shegen dukan da ta ci don muguntar Kadada har ta sa almakashi za ta yanki kunnen Safina kaɗan. Safina ta fashe da kuka wiwi tana ba da haƙuri sai ta fasa ta ce, "Duk ranar da ko da wasa kika dawo gidan nan sai mun yanke miki kunnuwa tun da ba kya ji." Safina faɗi take, "Ina ji don Allah ku yi haƙuri." Umma tashi ta yi tana masifa ta koma falon Jawad tana faɗa masa cike da masifa ya ce, "Please kar ki dame ni, ni na ce ki zo? Me ta miki, ina ruwanki da matata wai? Mene haɗina da ke? Wallahi daga yau duk abin da matata ta miki ba abin da ya dame ni tunda baki ja mutuncinki ba. Haka kawai kin tsane ta babu dalili ina ta miki uzuri ba kya gani. Za ki dawo ki kawo min wata gida wallahi ko ba su mata komai ba ta jira sai na sa an ɗaure. Har ta isa ta zo gidana ta yaga wa matata kaya? Yanzu da a gaban maza ne shi kenan an cuce ni, to ta jira kiran kotu sai mun zauna a kotu. Kina abubuwa da yawa ƙyale ki nake yi saboda Abba. Uwata ce ke ko mun haɗa jini da ke? Kar ki sake zuwa gidana daga yau. Kuma wallahi duk wacce za ki gayyato wai sai kin ga bayana, ki yi ki gani in kina da rabo.
Allah ya sa kuma a cikin iyayen ƙannena wata ta zo karɓar 'yarta ko ɗanta zan gani. Umma baki buɗe ta ce, "Inye! Jawad a kan wannan banzar marar asali ni kake ci ma mutunci haka?" Jawad ya ce, "Ki bar min gida kawai tun kafin na miki abin da ba kya tunani." Lokacin ina canja doguwar riga na dawo ina laɓe ina ji sai ga Umma ta fito tana kuka. Na dinga dariya tana fita
Ta ga Safina a dunƙule kamar wata barewa, kayanta fata-fata a jikinta kamar daga bakin kura aka kamo ta. Umma ta tashe ta suka shiga mota suka tafi. Umma a ranta ta ce, na ga alama dai bala'i abin nan ba zai yiwu ba. Bari na koma zagon ƙasa, ba zan kashe ficika a wajen Malam ba ko a kan Najila ko Jawad, tuggu ma wata rana ya fi asiri. Saboda haka a musulma zan fito. Najila kun shiga uku, da uwarki zan fara. Suka tafi a motarsu. A gidan Umma suka yada zango. Safina ta yi wanka ta wanke bakinta ta ce, ban taɓa sanin mata suna da ƙarfi haka ba. Ta danne ni, ni na kasa tashi. Ba ruwana, wannan yaran ba Allah a gabansu. Umma ce ta ba ta kaya ta canja sannan ta tafi gida. Safina da kuka ta faɗa gidansu tare da faɗa wa iyayenta komai. Maman Safina ta ce, wallahi Hajiya Barira sai ta biya kuɗin les da na ba ta cin hanci, ba ta isa ta ci banza ba, barni da ita. Ban koma ɗakin Jawad ba sai da ya turo mai aiki ta kira ni. Ina shiga ya fara masifa, dole ne wai sai kun yi faɗa? Kullum sai an yi faɗa? Ki kiyaye ni wallahi kina sawa ana rubuta min zunubi. Ko ina jiki a waje? Gashi nan ma wa ya sani ko wani mai aikin yana kusa sun kalli jikinki. Kai ya dafe, kullum sai kin sa an rubuta min zunubi, za ki ja ni cikin wuta? Idan ba aurenki na yi ba babu ruwana da ke, lahirata nake ji. Sai da ya gama na ce, au, duk da haka ban yi haƙuri ba? Ya ce, haƙurin me? Dama ke kina da haƙuri ne? Tunda Umma ta haukace ba sai ku ƙyale ta ba? Faɗan naki ma na banza, kina gani aka yaga miki riga amma baki iya komai ba, ke da za ki maida ta kurma saboda mari amma kin tsaya har a yaga miki kaya. Ba uwar da kika iya, don Allah tafi ki bani waje. Da ba su Kadada shi kenan sun ci banza. Ke ni je ki don Allah. Na ce eh ki je, na ce ki je, ba na son surutu. Yatsuna na sa a gemunsa ina masa wasa ina sorry sorry. Saura kaɗan ya yi dariya ya ce, ba wanda kika raina sai ni. An miki zigidir kina tsaye, yau da wasu mazan suna nan da kin ɗanɗana kuɗarki, ba za ki dinga jawo min zunubi ba. Ni ba son ki nake ba. Lahirata kawai ni nake ji. Ina murmushi muna zaune a kujera doguwa ina kallonsa yana masifa. Ya ce, kunna min TV. Yana furta gemunsa ina kunnawa na kai Hausa TV suna ta saka waƙoƙi, tashi na yi na ɗan yi Naira Marley dance. Ya ce, ai ke sai gyaran Allah, shi ya sa ba zan so ki ba. Na ce ni na ji, ai shi ya sa nake abin da na ga dama, ni ma ba son ka nake ba, kuma ba so nake ka so ni ba. Ya ce ki je ki yi abinci, yunwa nake ji saboda magungunan da nake sha. Tashi na yi na fita na iske su Binta suna ta girkin su suma. Bintu ta ce, ya kika ji da jarabar matar nan Umma? Na ce za ta yi ta gama ne. Ɗuwaiwaka na girma gare su, dole a zauna da ni daram. Ba ciwo ba wash, ba ciwo ba wash bayana. Babu ribar da za ta samu sai wahala. Miyar ƙwai na yi masa da nama sai ganye da na sa a ciki sannan na masa sakwara. Shaf shaf na masa apple juice na wuce na kai masa, na iske yana sallah. Na ajiye na zauna. Da kansa ya yi alwala ya saka jallabiya, yana idarwa ya ce ki je ki yi sallah. Na ce yau ba na yi ai. Har da yatsuna fuska, shi ne kika min girki da hannunki? Na yi dariya na ce hmm. Suka da gobe za su tafi. Jawad ya ce ba za su bari su yi sati ba? Na ce masa sun ce su sun gaji ba daɗi ba yawo. Ya ce Allah sarki, ki ce su shirya Hafiz ya fita da su yawo mana su ga gari, in ya so jibi sai su tafi. To na ce da.
To na ce, da har na ba su.